لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Saba wannan limamin shi zai jawabi. Abin da ke gaba shine jawabin maraba ga 'yan uwa, wanda kamar yadda muka saba a MD Dr. Kabiru Barikin shi ke gabatar da wannan jawabi. Dr. Bismillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar yadda aka sanar kuma aka tsara, cikin yardar Allah gashi mun zo wannan zama a muhimmanci. Kamar yadda muka saba, akan yi jawabi na maraba da 'yan uwa, kuma kafin nan mukan gabatar da shehunanmu da mukaddamai da shugabanni domin a shaida cewa sun zo, wanda kuma ba san su ba a san su. To, alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, liman na zawiya da masaukin baki yana nan tare da mu, kuma a wannan zama za mu maraba da wato shugaban shi taron ko shugaban majalisar, wanda shi ne Khalifa Fatihu Shabu Basafiyanu da dai bai karaso ba, amma dai mai masa maraba. Akwai malami wanda zai gabatar da muhadara ta yau ko majalisi na yau, a Ustaz Umar Modibo da Ƙasa, shi ma bai karaso ba, amma dai yana hanya, mune masa maraba. Akwai Imam Umar Ibrahim Bayi, Allah ya kawo mana shi, gashi a zaune, wanda shi ne taliki akan wannan lakca da za a yi. Saboda haka, a madadin shugabanni da suka zo, ga Dokta Salihu na gidan gona, ga shi mai gabatarwa Dr. Ali Tamasini, ga Malam Isa na liman wanda yake ɗan kwamiti ne da suke tsara abubuwa. Akwai ɗaya daga cikin iyayenmu wanda na gan shi yanzu ya zo yana tare da mu, Alhaji Muhammadu na Lado, da kuma 'yan uwa ahalin zawiya wanda koyaushe muke tare da su a nan. A madadin su duka ina muku maraba da zuwa, a madadin kuma ita mu'assasa ta Abdullahi Masallaci da wannan cibiya ta Alhaji Mubarak, to a dukka na tsaya nan a madadin su nake muku maraba da fatan Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya maimaita mana wannan abubuwa masu alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa, kamar yadda aka sani muka kuma bayyana tun farkon wannan zango kafin ma mu zo satuttuka biyu da suka wuce, wannan rana insha Allah za mu tattauna ne akan ɗaya daga cikin arkanul Islam, ita ce ibadan nan ta aikin hajji, wanda bana duniyar musulunci sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, halin da aka samu kai a ciki. To amma mu musulmai dukkanin abin da ya same mu alkhairi ne, mai da al'amarin mu muke ga Ubangiji. Mun ma gode masa Allah madaukakin sarki da ya sa za a yi aikin hajjin, da ya sa za a yi aikin hajjin, saboda waɗanda suke kulle-kullen aikin hajjin ne kwata-kwata ba a so a yi. Amma.
Sai Allah ya tsayar, ya takaita, ya zama da baƙi ne waɗanda suke waje ba za su shiga ba, amma waɗanda suke ciki ko da baƙi ne, idan dai an tantance su, za a ba su dama su yi, kamar yadda na san jawabai duka sun gabata daga kafafen yada labarai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗauke mana wannan yanayi da ake ciki. Waɗanda ba su samu damar zuwa ba, Allah madaukakin sarki ya ba su damar su sauke wannan falal. Dukkan waɗanda suka je kuma, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya maimaita mana ninkin ba ninkin. Allah hakika shekara ce wadda tarihi ba zai manta ta ba, da bana da bara, irin asara da muka tafka a ce ɗaya daga cikin rukunan musulunci an yi wa mutane iyaka da shi. Amma wannan yana tabbatar da wani abu, yana tabbatar da mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya gaya mana shekara 1400 da wani abu da suka wuce cewa ku yi hajji tun kafin an hana ku yin aikin hajji, hajju qabla an tuhjabu. To dama irin waɗannan abubuwan su ake magana. Ba za a zo a ce an hana kowa zuwa aikin hajji ba, a'a, za a fake ne da irin waɗannan abubuwa. Saboda haka ne malamai suke cewa ba uzuri ga duk wanda yake da abin da zai ba shi dama ya yi ibadar haji ya jinkirta ya ce sai baɗi, to ba shi da uzuri. Idan ya koma ga Allah, ba shi da uzurin da zai gaya wa Allah na rashin sauke wannan rukuni daga cikin arkanul Islam. Kamar mutum ne lafiyayye wanda yake cikin hayyacinsa, lokacin sallah ya yi ya yin sallah, to daidai yake da wanda lokacin aikin hajji yayi, yana da dukkanin dama da wadata da sarari da zai iya yin ibada, kuma bai taɓa yi ba, amma ya ce ba zai yi ba sai wani lokaci. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yayi mana halin da muke ciki. Alhamdulillah, babu wani abu da zai canza dangane da tsare-tsaren da aka shirya. Kai tsaye za mu gabatar da Imam Umar Ibrahim Ba'i domin ya sufane mu a cikin wannan maudu'i mai albarka na aikin hajji. Ya Imam, bismillah.
Kuma wa ala ra'asihim shehunanmu, iyayenmu, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Yan uwa almajirai irina, ina mana sallama ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa aka wannan zawiya a ƙarƙashin wannan mu'assasa ta yi mana kyakkyawan zato akan cewa za mu zo wannan waje wanda masallaci mai cikakken tarihi, wanda tun muna yara muka san wannan masallaci tun tale-tale. Alhamdulillah, Allah ya sakawa mai wannan masallaci da alkhairi, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya sakawa a Sheikh Hassan Dim da alkhairi, wanda wannan zuwa da ya wannan masallaci a nan ne na karɓar ɗariƙar Tijjaniya a hannunsa. Ban taɓa mantawa da wannan masallaci ba, mahaifin ya to da mu ya kawo mu nan muka ɗariƙa. Saboda haka na tudu ni ma ga yana yau zan tuna abin da ya faru wancan shekarar na to da su, na ce to ga wannan masallaci shine masallacin da na auzi ɗariƙar Tijjaniya, har yanzu kuma muna ciki, muna fata Allah ya kashe mu a ciki. Yan uwa, alhamdulillah, kamar yadda aka ce a yi bayani akan aikin hajji. To alhamdulillah, aikin hajji dai kowa ya san aiki ne mai faɗi. Wa aiki ne mai faɗi, bayan tana da faɗi sai dai a ɗan taɓa abin da ya samu duba da yanayin lokaci. Aikin hajji dai kamar yadda mai gabatarwa ya ce yana daga cikin, za mu taɓa bayani akan ɗaya daga cikin rukunan addinin Musulunci, shine aikin hajji. Aikin hajji an saukar da shi bayan wato hijira ta shekara, bayan hijira shekara 5 aka saukar da aikin hajji. Kuma sannan manzon sallallahu alaihi wasallama yana ɗan shekara 58 aka saukar da aikin hajji. Alhamdulillah, manzon sallallahu alaihi wasallama shine wanda ya koya mana aikin hajji, ya koya mana a aikace, kuma ya ce khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajji a wajena, ku yi aikin hajjin ku a wajena.
Saboda haka duk wanda ya aikin hajji to koyi yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aikin hajji wajibi ne akan musulmi baligi mai hankali kuma wanda yake da iko. Walillahi ala nasi hajjul baiti ko hijjul baiti liman istata'a ilayhi sabila. Wannan aya ta tabbatar da cewa aikin hajji farilla ne amma akan wanda yake da iko. Amma yadda mai gabatarwa ya ce, idan kana da iko to ya zama wajibi a kanka. Eh, amma idan baka da iko to ya sarayar, baka da guzuri cikakke, baka da lafiya, duk wannan bai dora bai hau kanka. Aikin hajji, yan uwa, yana da lokacinsa zamani da lokacinsa kuma makani. Lokacinsa zamani shine faɗin Allah da yake cewa alhajju ashhurin ma'lumat faman farada fihinna alhajja. Wannan shi yake nuna cewa lalle aikin hajji yana da wasu lokuta nasa daban, yana da wasu watanni wanda aka san su, shine watan Shawwal, watan Zulqa'ada, watan Zulhajji 10 da shi. Kawo kwana 70 ɗin nan su ne lokaci na aikin hajji. Da mutum zai aikin hajji ya ɗauki niyya a watan Ramadan, kaga ba lokacinsa ba ne ko? To sai dai ya warware ya koma umara, domin aikin hajjinsa bai ba, niyyar ba ta ba. Dole sai Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja. Wannan kwanaki 70 su ne shari'a ta tabbatar lokacin ake ɗaukar niyya. To kuma yana da lokacinsa wanda yake makani, shine inda Allah yake cewa wa yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Wannan mawaqit din su ne wato waje da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da sunan ne ake ɗaukan niyya, shine miƙati. Miƙatan nan kuma guda huɗu ne. Duk inda wanda duk ya biyo ta nan da wanda yake a wajen, to annan zai tsaya ya yi miƙati. Muna da Zulhulaifa. Muna da Zulhulaifa. Gane ko? Wannan Zulhulaifa wato wajen ɗaukar miƙati ne na mutanen Madina da duk wanda ya shuɗe daga mutanen wanda suka je Madina ko baƙi suka je Madina, to za su ɗauka daga Zulhulaifa. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki aikin haji. Manzon sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki niyya a Zulhulaifa. Sannan kuma akwai Juhfa, shi ma miƙati ne na mutanen wato Sham da dukkan waɗanda suka shuɗe daga wannan waje. Saboda haka mu ma mutanen Afirka, Najeriya, duk miƙatinmu shine Juhfa. Nan wani waje ake so Rabiga, duk da yake wannan waje ya zama ruwa yanzu, saboda haka sai ake sauka a Jidda ake ɗaukan harami. Mu duk malamai sun yadda Jidda waje ne da an yadda ɗauki harami. Duk da ke malamai sun ce mutum zai iya idan aka zo Rabigan nan a cikin jirgi ya shiga ya ɗau niyya, to amma babu lokaci. Jirgi ba jiran ka zai bai tsaya ce sai ka shiga ka ɗau niyya ka fito wai dan saboda jira ka. Ai wucewa zai. Saboda haka malamai su ittifaqi cewar in an sauka a Jidda shine miƙatin mutanen Sham da dukkanin mutanen Afirka. Sannan akwai Yalamlam, mutanen Yaman da dukkan wanda suka shuɗe ta Yaman da dukkan garuruwan da suke nan ɓangaren, to su kuma nan sun zo Yalamlam, nan ne za su ɗauki niyyarsu na miƙati na aikin hajji ko umara. Sannan kuma akwai wato Ƙarn, shine mutanen Najadu da dukkan wanda suka shuɗe ta Najadu da dukkan wanda ya je nan, idan ya zo nan to nan ne zai ɗauka. Hunna lahunna wa liman marra alaihinna min ghairi ahlihinna min man arada bil hajji wal umrah. Duk wanda ya zai aikin hajji ko umara, to waɗannan wajen nan ne zai niyya, nan ne miƙatinsa. Yanwa, idan muka ji wannan, mun fahimci wannan miƙatan nan, Kuma aikin hajji yana da fuskoki guda uku. Akwai ifradi, shine wanda zai ɗauki niyyar hajji kaɗai. Sannan kuma akwai tamattu'i, shine wanda zai fara ɗaukar umara, sannan kuma ya ɗauki kuma niyyar aikin hajji daban. Sannan kuma akwai kirani, shine wanda zai ɗauki aikin haji a gwame, umara da haji. Domin idan muka ji wannan siffofin guda uku, manzo sallallahu alaihi wasallama da zai fita aikin hajji, sahabbansa bai ce wani i kaza ba, wani i kaza ba, kowa shi ya zaɓi abin da yake so, saboda sauƙi da rangwame da rahama na Rasulullahi. Amma shi ya ɗauki kirani, wasu ma sun ɗauki kirani irin nasa, wasu ma sun ɗauki a ifradi, wasu sun yi tamattu. Yawwa, aikin hajji, kamar yadda malaman bita an sani cewa malaman bita, Allah saka mata alkhairi, suna ƙoƙari ta inda suke fahimtar da mutane aikin hajji. Dole aikin hajji sai ya soma tafiya a aikace, da maza sallallahu alaihi wasallam a aikace aikin hajji. To idan ku an zo ana yin jawabin aikin hajji, to yawanci sai an saka practically a cikinsa in ana so a gamsu sosai. A wannan wajen namu za mu yi kamar wato aka ce wai a goroje ake cewa sai muna ko kuma workshop. To kusan ana ɗan gwadawa misali a aikace haka, ana ɗan gani don a fahimta. Domin abin da za mu yi a nan, yan uwa, shine za mu tafi da mutum uku za su tafi aikin hajji. Ina daga cikinsu. Hai, ba za ta ba da ina daga cikinsu. Mutum uku nan kowa zai ɗauki niyyar da yake so, to da su za mu tafi. To a nan ne za mu ga yaya abin yake zuwa lokacin da kuma na sallah ya zo. Yanwa, aikin hajji yana da rukunai, yana da wajibai, yana da sunnoni. Rukunansa guda huɗu ne: harama, tawafin ifada, sa'ayi baina Safa wal Marwa, wuqufun bi Arafa. Wannan guda huɗu su ne rukunan aikin haji. Me ake nufi da rukuni? Shine idan baka zo da guda ɗaya daga cikinsu ba, to baka da aikin haji. Wajibai kuma na aikin haji, wanda idan muka zo tafiyar gwaji, to a nan duk inda muka zo za mu ce wannan waje shi ake cewa nan wajibi ne, nan sunna ne, nan kuma rukuni ne. Kamar yadda ga malami na, Malam Shema Tijjani Mai Salati ya zo. Aka rama kalla, barka da zuwa. Ni na ɗauki tamattu'i, malam na bayi zai ifradi. Dakta, kai ne za ka yi kirani. Kaddara za mu tafi aikin haji, siffa uku ne: ni zai tamattu, Mai Salati zai yi ifradi, dakta kuma zai yi kirani. To me ake so gare mu ukun nan gabaki ɗaya idan mun yi niyya za mu tafi aikin hajji? Na farko abin da ake so gare mu, mu kyautata niyya, mu kyautata niyya, mu ji tsoron Allah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Farko kai tsoron Allah, ka san aikin hajji zaka je ba wajen wasa ba. Kai kyakkyawan niyya, to sai Allah ya taimaka maka, sai kai rabauta da aikin hajji. Idan muna da basussuka na biya ko na rubuta wanda ban da ikon biya, ne sallama da makota, ne sallah raka'a biyu, dukkanin haka za mu yi a karmakan lahu, sallah raka'a biyu, Fatiha da kulliya, Fatiha da kullu a gidanmu, mai addu'a mu fita. Wani abin da ake son maniyaci kenan yayi yana inda yake.
Yayin da muka tafi ukun nan aikin haji, sai Allah ya taimake mu, sallallahu alaihi wasallam. Ana zo mu ne farko farkon tashi, muna zuwa muka sauka a Jidda, sai aka ce ga motoci nan sai Madinatul Rasul, ko kuma jirgin kai tsaye tafi Madinatul Rasul. To wanda ya je Madinatul Rasul, abin da ake so ya ta yi salatin Annabi, da ta yawan salatin Annabi, kawai ka yawaita ziyarar Annabi, shine abin da in ka je Madinatul Rasul za ka yi salatin Annabi, ziyarar Annabi. An gane ko? Sannan kuma wajen da yake da aka ce ya sunna ta tabbatar da ziyarar su, a je a ziyarci wannan wajen, irin su wato a Quba, Masjidul Quba, irin su Masjidul Qiblataini, irin su Uhudu, irin su Baqi'a, da dai su masajid da su ragowarsu da ragowarsu da mutum ya ji, alhamdulillah, ya gode Allah. To sai Allah ya taimake mu, za mu ɗauki niyya a miƙatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, shine ina ne? Zulhulaifa. Haka alhamdulillah, ba wani tantama, ba wani kokonto. An gane? To malamai suka ce ba laifi a inda kake masaukinka ka iya shiga kai wanka ka saka hiramanka, amma ba za ka niyya ba sai ka ji Zulhulaifa. To mu kuma sai muka ce, mu uku ne muka ce, a tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a Zulhulaifa ne, can za mu je mu. Muka ɗauki niyya cewa za mu je Zulhulaifa. Mun uku ne tsakanin Madina da wajen, ba ta da nisa. Tana zuwa ga wajen wanka nan, ga masallaci. Muna zuwa muka shiga. Farko duk abin da kaga cewar ya kamata ka cire shi a jikinka gudun kada in ka ihrami ya fita, to ka yi shi a wannan, irin su gashin gaba, gashin hammata, farce da makamancin wannan, duk ka cire su daga jikinka gudun kada kuma ka sa wa ihrami kuma wannan su fita, fidiya ta kama ka kenan. To saboda haka sai muka yi duk wannan gabaki ɗaya a cikin kai wanka. Sai kai wanka irin wankan janaba, haka ake a cikin banɗaki, haka za ka yi. Sai ka sa ihraminka fari guda biyu, da wanda za ka ɗaura da wanda za ka yafa, sai ka fito gabaki ɗaya jikinka gabaki ɗaya da kafaɗin duk ka lallaɓe su gabaki ɗaya. Wannan wankan da kai sunna ne. Dama na ce muku in mun to muna tafiya, inda ku zo gaba za mu ce ga hukuncin masa. Wannan wankan sunna ne, sa ihramin ma sunna ne. An gane ko? Mu zo masallaci mai sallah raka'a biyu sunna ne. Idan muka ya dace lokacin azhar ne dama, to shikenan sai mai sallah raka'a biyu daidai, ba sai mun yi wata raka'a biyu wannan ta isar mana. Idan muka yi raka'a biyu, misali muka zo sai kar muka lashe kai mana sallah, to wannan idarwa, to sai mu ci, sai mutum ya niyya, sai ni mai tamattu'i sai ce nawaitu umratan, na ne umar wa haramtu lillahi, na ne umara ke, kuma zan faɗa a fili ba in dai namiji nawaitu umratan da zan tamattu'i. Mai tamattu'i dama zai fara da umara ne, shi kuma karmakan lawo malam mai salati, shi kuma yana ifradi ne, aikin hajji ne kaɗai zai yi. Shi kuma zai ce nawaitu hajja wa haramtu lillah, na niyyar hajji kaɗai. Karmakan lawo Dakta kuma zai ce nawaitu umratan wa hajjan wa haramtu ma lillahi ta'ala. To wannan niyyar rukuni ne, wannan niyyar rukuni ne, in ba a yi shi ba babu aikin hajji. Faɗin wannan kaɗai, wannan niyyar ta ce rukuni, in ba a yi ba babu aikin hajji. Sannan sai mu ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Faɗin wannan talbiyar guda ɗaya wajibi ne. Me ake nufi da wajibi? Shine idan baka yi shi ba, to hadaya ta kama ka.
Sai ka yanka akuya. To wannan faɗin guda ɗayan nan wajibi ne. So ɗin wannan ta so ɗaya wajibi ne, ragowar kuma duk sunna ne. An fahimta? To shikenan, sai mu haraba, sai mu tafi mu hau mota, muna tafiya muna ta tafiya. Idan an hau tudu mu yi, idan an gangara mu yi, idan aka yi crossing sai a yi, idan danja ta tsayar mu yi, muna yi muna hutawa. An gane? Ana yi ana huta, ana yi ana huta, har mu je ina? Makka. Dukkaninmu muna da ihramu. Muna zuwa muka sauke, muka je masauki, muka aje kayanmu, za mu tafi dawafi. To ni mai tamattu'i, mai umara kaɗai, da malamin ifradi hajji kaɗai, da malamin umara da aikin hajji a haɗe, da duk muka tafi gaba gida. Muna zuwa kai tsaye za mu je Ka'aba, za mu ganta. Malamai suka ce yana da kyau idan ka ga Ka'aba ka kalle ta, wasu ka ce ma ka ba da sujada, wasu ka ce kuma kai addu'a. An gane ko? Dai saboda duk addu'a da kai a wannan mustajaba ne, ganin ta da farko. To sai mu tafi kai tsaye Hajar al-Aswad, nan ne farko inda ake ɗaukan miƙatin, wato dawafi, farko inda ake ɗaukan dawafi. Hajar al-Aswad ban ka je shi, inda za a gane kayan saitinsa, ɓangaren damanka, tunda shi hau kake sa Ka'aba, ɓangaren dama wata koriyar fitila ta yi saitin wannan Hajar al-Aswad ɗin. To daidai nan sai ka zo daidai nan, ko da jama'a sun cika, to ka san saitin nan shine saitin Hajar al-Aswad, sai ka ci Allahu Akbar, sai ka fara. To ni mai tamattu'i, wannan dawafin da zan yi shauɗi bakwai rukuni ne na umarata, rukuni ne dole, in ban yi ba ban da umara. Karmakalla kuma shi wani dawafin da muke da shi nasa dawafin kudumi ne, shi wajibi ne a kansa, in bai ba sai yayi hadaya. Dakta ma shi ma dawafin kudumi ne a kansa, wannan da yi wajibi ne kenan a kansa, dawafin kudumi ne wajibi ne a kansa. Su biyun nan wajibai ne wannan dawafin. Ni kuma rukuni ne, kaga uku ne amma kowa ya bambanta. An gane? To saboda haka za mu tafi muna ta addu'a. Eh, muna ta addu'a. Addu'an nan sunna ce. Addu'ar da za ka yi ka je ka dawo sunna ce. Amma ku sani, shauɗi na farko abin da ake so, dama na ci an fito duk mun tallabe ko kafaɗin mu ko, don za ka shi na farko ana so ka cire kafaɗar ka ta farko. Wannan nan na dama ya fito, za ka sai ka cire, sai ka fito da kafaɗar ka. Da duk sai mu fito da shi, sai mu zaga. Mutum da mu maza ne, ana so zagaye na farko, na biyu, na uku, mu tafi da shi a sassarfance, a sassarfance, idan da iko ba kowa, kuma ba mata ba ne, kuma ba ma jagorancin mata. Wanda aka ba jagorancin mata don guda musu yadda ake yi, shi ba zai wannan gudun ba, ai sai ya wuce su. Dole ya bi a hankali. In kuma waje ya cuɗe, ai ba za ka gudu ba. To aka zagaya sau bakwai ana addu'a, duk wacce ta kama mutum ba a ce ga addu'ar da za ka yi ba. Sai dai idan aka zo rukunin yamani da Hajar Aswad tsakanin nan, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati qina azaban nar, shi ake so a dinga karanta tsakanin rukunin yamani zuwa Hajar Aswad. Domin manzo Allah ya ce akwai mala'ika yake cewa amin amin. To yayin da kake faɗa nan, to mala'ikar ya ce amin. Kuma addu'a ce ai gamammiya ko? Addu'a ce gamammiya. To za a so a nan ka dinga yi har mu yi shauɗi bakwai. Dukkanin muka shauɗi bakwai. Duk sanda muka zo Hajar Aswad, za mu daga hannu mu ci Allahu Akbar, muna kidayawa. Yayin da kuma maka sai daga cikin misali ne sai na ɓace, na ce to bakwai ne ko shida ne, na shiga confuse. To sai aka ce in mai da shi shida, in ƙaro ɗaya ya zama bakwai, ba komai. Har magana malam kana ji na ba? Yawa. Eh, ba komai. Shikenan, yayin da muka gama shauɗin nan bakwai ga baki ɗayan mu, idan kai shauɗi na uku, yayin da aka yi shauɗi na farko, Sai ka mai da kafaɗarka, sai ta dawo yadda take. An gane ko? Shi na farko aka ce ka cire kafaɗa, na biyu kuma ka mayar. Shikenan har ka gama da bakon. Shikenan sai mu zo kuma sai mu yi sallah raka'a biyu. Wata khazu min maqam Ibrahim wa sallah. Manzo Allah ya sa sallah raka'a biyu. Sallah raka'a biyun nan wajibi ne, wajibi ne. Ana gama dawafi a zuwa sallah raka'a biyu, kuma a ko ina a cikin haramin nan zaka yi Fatiha da kuliya, Fatiha da qul huwallahu, kai sallama. Shikenan muka yi sallama, sai mu je mu sha Zamzam, mu kwankwaɗi Zamzam. Muna gamawa sai mu tafi sa'ayi. Haɗa sa'ayi da dawafi wajibi ne. Kaga wajibai biyu ko? Yin sallah wajibi ne, raka'a biyun nan, kuma haɗa sa'ayi da wannan ba tare da ka tsaya kuna ta hira ba wajibi ne. Sai mu tafi sa'ayi. To ni sa'ayi na sa'ayin umara ne, tun tamattu'i nake. Yanzu haka umara nake. Na yi rukuni na farko shi dawafi, kuma zan je in sa'ayi, sa'ayin umara. Kaga na yi rukuni na uku, ga niyya, ga dawafi, ga kuma sa'ayi. Ana ganin da na yi sa'ayi ma na gama rukunai na. Sai kuma wajibi shine saisaye. To sai mu tafi mu hau dutsen Safa. Inna safa wal marwata min sha'airillah. To Safa ake farawa, ibtadu bima ba da Allah. Ku fara da abin da Allah ya fara. To sai mu hau dutsen Safa gaba ɗaya mu ukun nan. Muna hawa abin da ake so, hawa kan dutsen sunna ne. Sai ka fuskanto ɓangaren hagu, za ka hango Ka'aba, alƙibla gano Ka'aba, ko ta kusurwar wunduna ne za ka hango Ka'aba. To sai ka ɗaga hannu, sai ka addu'a, addu'a sunna ce. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama ahzaba wahda. Manzo Allah ya sau uku. Kai ma sai kai sau uku. To shikenan, mun gama wannan dukkan, mun gama addu'a, shikenan. Ko ɗaya dinga faɗa muna amsawa, duk yayi. Sai mu gangara zuwa Marwa. To kana sauka wajen.